Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Na gode.
Kamun alƙawari sai ka shiga mota za ka duba.
Me wannan kika bani?
Kai dai ba ruwanka, kamun alƙawari kawai.
To shikenan, na alƙawari.
Usman, zan yi kewarka.
Ni ma hakika zan yi kewarki, Aliya.
Sai an jima.
Hello Samira. Usman ne, na dawo. Wallahi ina gida. Da ina tunanin ma ko in zo ne. Ashe kina kusa?
Ina kusa.
Na gode.
Mu shiga daga ciki.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Wai me ka je yi Lagos?
Goron da kika min ne na je in nemi aikin yi.
Dan Allah a bar tsohon zancen nan, magana ya wuce.
To an daina. Ya wannan abin da ya faru?
Hai, to ya za yi, haka Allah ya so. Yanzu ma yana tare da wasu kawannina ne suna ɗan tattaunawa.
Wato na tuna wannan abin yana ɗaga min hankali.
Ka ga irin wannan jaka? Haka aka kwashe wa baba kuɗi. Cikin makil da shi aka kwashe mai. Aka kai shi asibiti a sume. Yanzu ma an dawo da shi gida ya daɗa suma.
Wannan jakar dala a ciki?
Dala. Yanzu ma wani kuɗin ne a ciki ya fito da shi.
Ko za ki ɗan magana saboda masa jaje?
Duk wani lokaci.
Salamu alaikum.
Barka fito.
Yawwa, barka.
Na wuni.
Ya gajiya?
Na gajiya.
To ba da
Ya ƙarin haƙuri wannan abu da ya faru.
Haƙuri sai godiya.
To Allah mai da alkhairi. Allah mai da alkhairi.
Kai ne Usman ɗin da ta ce za mu gaisa?
Eh, ni ne baba.
To, na gode, Allah saka da alheri. Allah ƙara zumunci.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Wata magana? Wani magana kuma? Ni yanzu yaushe nake da lokacin da zan saurari wani magana? Ai ni yanzu in ba maganan kuɗin nan ba, ba wani magana da zan saurari in ba ya shafi wannan maganan kuɗi ba.
Eh baba, ai maganan kuɗi ne nake so mu yi da kai.
Maganan kuɗi?
Ƙwarai da gaske.
Kai, wasa kake ko da gaske?
Ba da wasa nake ba. Tabbas maganan kuɗi ne nake so na gaya ma. Waɗannan su ne kuɗinka.
Kai, ina ka samu wannan kuɗin? Na ce ina ka samu wannan kuɗin?
Ɗazu muna zaune ne sai wasu mutane suka fito daga cikin gidan nan da wata jaka. To sai Samira take min bayani cewa a cikin irin wannan jakan aka sace maka waɗannan daloli masu maƙudan yawa. To ni kuma na dawo daga Lagos sai na tsaya a Tafa. To na je ɗakin wata yarinya sai na ga irin wannan jakar kuma da daloli a ciki.
Wannan kuɗi na ne. Ka san akan wannan kuɗi wallahi in na ji maganin kuɗin nan jini na hawa yake. Yau ina son ka gaya min gaskiya ni da kai, saboda haka ba kar ka zo ka yaudare ni, gaya min gaskiya yaro Usman.
Na tabbata tabbas kuɗaɗenka suna nan a Tafa. Dama fa ina bin ki bashin labari. Kin tuna?
Gaskiya Usman akwai matsala.
A'a. Matsala kamar yaya? Labarin da zaki bani ne ko me?
Zan iya gaya ma Usman, amma sai ka min alƙawari ba za ka gaya wa kowa ba.
Wannan wani irin labari ne da sai na ɗauki alƙawari za a faɗa mishi?
Bari na faɗa maka Usman, na san kai mai ilimi ne, kuma ina da tabbacin da za ka iya fitar da ni cikin wannan mawuyacin hali.
Ina jin ki.
Ka tuna ranar da za ku tafi Lagos wani mutum ya kira ni a waya hankali na ya tashi.
Na tuna.
Wato mutumin nan sunan shi Bangis. Mun fara haɗuwa da shi a gidan mai ranar ajin zafi-zafi.
Mutumin nan dai na farko ba mai kuɗi ba ne, ba kuma ma'aikacin tsaro ba ne. To tabbas ɗayan ne, ɓarawo ne.
Kar ma ka sha wahala, shi ma abin da ya gaya min kenan.
Yanzu ina jakar?
Gashi.
Yanzu kina nufin daloli ne a cikin jakar nan?
Tabbas idona ya gane. Dan ma har daga ciki ya ɗauka ya bani na gyaran ɗakin.
Aliya, shawara kika nema a wajena kuma zan baki shawara. Magana ta gaskiya, bai kamata ki bar kuɗin nan a ɗakin nan ba. Saboda ke da kan kin gaya min cewa ya miki gargaɗi da kakkausan murya kada wani abu ya faru da kuɗinsa. Ki nemi wani wanda kika yarda da shi mai amana, ki ba da kuɗin nan aje miki, kar ki bar shi a ɗakin nan.
Insha Allah.
Amma fuskarki tana nuna min kamar ba wannan kuɗin ba ne kawai ya yi ajiya a wajenki. Kamar a cikin zuciyarki ma ya ajiya.
Ba na son munafunci, bari in kawo maka abinci.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode. Allah na gode. Su ne. Wallahi ba canji. Ba su wasu. Wallahi. Allah kenan. A'a. Wallahi.
Kai, kai kaji tsiyar talaka kenan. Ko yaya aka ga ka samu nutsuwa. Ɗan canjin nan da ne kuma za a dame ni da yawon zuwa maula. Waye? Waye? Au. Da ke ce? A'a, san da zuwa.
Yauwa.
Yau kuma da daddare haka? Ba sabon saurayi aka kashi ya gaishe ni?
A'a.
To.
Wannan ajiyar da na baki ki aje min ita na zo na karɓa saboda ya zo ya karɓa.
Oh, keken ɗinkin nan? Aiko na kai shi gurin sabis.
A ba keken ɗinki ba. Wannan baƙar jakar da na kawo miki, na ce miki takardun makaranta ne a ciki?
Baƙar jaka? Ke ba na son sharri. Kake min sharrin mu na 'yan duniya. Wace baƙar jaka? Baƙar jaka kika kawo min? To ni ba ki kawo min baƙar jaka ba. Ta yiwu ke ma kin fara kurɓe-kurɓen nan da nake miki faɗa ko? Can dai kin je kin yi gabje-gabjen ƙwayoyin ki kin ba wani ko?
Wallahi tallahi sharri take min, ƙarya take. Wallahi ita na bawa.
Ke, tashi mu tafi. Ta fi ki gaskiya. Mu je. Tashi!
Masharranciya. A kin ga ɗan gari. Shi ai ya fahimta. Ki san kamomin mutum kawai cikin falo ki ce wai kina tuhumar kin bani wasu takaddu? A'a, laburare kika kawo min ajiya ba takaddu ba. Ko gidan Murtala.
Jira ni anan, ina zuwa.
Lafiya? Ya naga ka dawo.
Zuwa na yi tun muna ni da ke. Ki shiga ki fito min da kuɗi na kafin kowa ya ji mu.
Au, kuɗi ne ma a ciki? ‘Yar iska! Take magana wai in fito da takaddu? Takaddun da ta baka wai ta bani ajiya na makaranta? To ni ban san komai a kai ba. Ta yi ɗebe-ɗebenta ne ina ji kawai. To tun da ka ji matsalar kuɗi ta fito, akwai magana. Ka je ka tuhume ta duk inda jakarka take ta fito maka da su.
Kin ga duk wani kwane-kwane da kike yi da zagaye-zagaye ba zai fishe ki. Ba za ki taɓa yi min kwanciyar mage ki ɗauke raina ba. Don haka idan baki je kin fito min da kuɗina ba, ina tabbatar miki da cewa zan sassaɓa miki kamanninki yanzu yanzun nan.
Kai ɗan nan, kai dakata. Kai ɗan nan, yaushe idan ka ya buɗe a barikin? Yaushe ka fara cin kasuwar? Bare ta tashi. Eh, suna na uwar mugu. Ko baka sani bane da ka shigo, duk wata tsiya da harƙalla da cuwa-cuwa da kunji-kunji a falon nan ake ƙullata. Idan kuma ka isa kai ɗan gari ne, kana da buɗaɗɗen ido, ka je ka gaya wasu ofisa 'yan sanda ba, kuɗin da ka sato ka kawo uwar mugu ta cinye.
Ba dai za ki bayar ba kenan.
Kaga, tun muna ni da kai, ka kama hanya yanzu yanzu nan ka fita daga falon nan. Yanzu sai in haɗa maka kaidinmu na mata. In ihu in tarkata maka duk mutanen laddin nan. Yanzu yanzu nan haɗa maka gayya al'umma. Ta. Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi.
Na kuɗi na. Na kuɗi na.
Ya guri! Ya guri! Ya guri! Ya Zan fada suna waje.
Ina kuɗi na? Suna ina?
Suna waje.
Je ki ban kuɗi na.
Da Allah da Allah muka yi haƙuri.
Ki faɗa min inda kuɗi na yake.
Wallahi wahala ce.
Za ki faɗa min inda kuɗi na yake ko kuma sai na illata ki.
Ban san komai a kai ba. Wahala ce ta sa na amsa maka. Sharri kawai taiman irin na ƙadangaren bariki.
Ba za dai ki faɗa ba kenan. Na kuɗi na.
Yana can gurin.
Where is my money?
Wancan gurin gwanda. Suna gurin nan. Wayo gaba da. Na mutu na mutu. Wayo.
Bariki ba zai amfane ba. Ka yi haƙuri, ka rufa min asiri. Gaban nan ƙarasa rayuwa ta a haka, in samu kwanon bara ko.
Kin bani wahala. Don haka ga tukuncin wahalar da kika bani.
Ka yi haƙuri, ka ƙyale ni.
Kin san abin da nake so da ke? Ki je ki ɗebo kayanki yanzu.
Kayana, me za ka yi da kayana?
So nake ki bar gidan nan.
In bar gidan nan in koma ina?
Ba na son dogon magana. Ki je ki ɗebo kayanki ki zo mu tafi. Ki je ki ɗebo kayanki ki zo mu tafi.
Usman.
Aliya.
Yaushe ka zo?
Yanzu nake taɓa ƙofar ɗakinki. Yanzu nan na zo.
Lafiya?
Eh, lafiya ba lafiya ba, wata 'yar matsala ce. Ni ko ina wannan mutumin da kika bani labari wanda ya baki ajiyan kuɗin nan, wannan jakan nan.
Kaga Usman, ko zama ba mu yi ba, yanzu nan tare muke ya ajiye.
Tare kuke da shi?
Eh.
Aliya, magana ta gaskiya. Shi muke nema dangane da wannan kuɗaɗe da kika nuna mu, wannan jaka.
So, you're under arrest.
Yauwa, ga wani text ya shigo.
Karanta mu ji me ya ce.
Wai dan Allah ki yi haƙuri. Ba a san ransa ba hakan ta kasance. Ba a san ransa hakan ta kasance ba. Ki ba shi dama dan Allah, yanzu ma yana son ya dawo.
Ki Allah ki rabu da shi, wallahi na tsane shi, bana ƙaunar sa, rubuta masa bana ƙaunar sa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bari in je in ga kowa ya. Okay. Alaikum salam. Lafiya lau aiki.
A Dala Usman na nan?
Eh, yana ciki.
Allah ki ce ana sallama da shi.
To. Oh, Dala za a ce?
A ki ce daga gidan Alhaji.
Okay. Ya ana sallama.
Waye?
Kai daga gidan Alhaji.
To ga nan. Ina zuwa.
Ranka ya ina ina gajiya.
Lafiya lau. Yawa.
Ni ne ke kiran. Alhaji ne ya ce yana son ganin ka yanzu nan in zo in tafi da kai.
Alhaji, wani Alhaji kuma?
Eh, Alhaji. Alhaji dai? Alhaji mana.
Ko Alhaji Sambo?
Eh shi, ka san mu ba ma kama sunan kai tsaye ne.
Haka ne.
Sai mun ɗan saka.
Eh, to amma dai ina fata lafiya ko?
Lafiya ƙalau insha Allah.
To bari in ɗan sanar musu a gida.
To ba matsala.
Eh. Ta text ɗin soyayya. To shi kenan, amma amma. Amma amma. Amma amma. Amin amin. Amin amin.
To shi kenan in zo.
To.
Bismillah Usman. Bismillah. Ina ko suna ciki?
To.
To sai ka fito.
Ah, Usman.
Sannu. Na'am, sannu baba.
Kai.
Sannu. Ina yini?
Sannu zuwa, ya gajiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau?
Alhamdulillah.
Na kuma da Zauna.
Sannu.
Usman, ka yi ƙoƙari. Wallahi ka yi ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin baba.
Allah ya ƙara zumunci. Gaskiya na ji daɗin abubuwan da ka yi. Don wannan abu ba ƙaramin abin alheri ba ne. A binciken da na yi, na fahimci cewa haka kammala makaranta, kana da digiri a yanzu. Bisa haka ne ya sa ka tafi can kudu kake bin mota don ka samu ɗan abin masarufi. Sanadin bin mota ya sa kuɗina suka dawo. Dalilin dawowar wannan kuɗi ya sa na yi ma abokina waya, a yi na mishi magana, don shi ne shugaban NDIC, don ya nema maka aiki. Kuma dukkan takardu na tabbatar da cewa in ka zo da su aka bashi, ba za a ɗauki dogon lokaci ba za ka fara aiki.
Na gode baba. Na gode. Na gode sosai.
Yawwa. Na biyu kuma, na yi ta tunanin abubuwan da ya kamata in maka, shi sa na ce maka ma sai wannan lokaci. Ah, ka taɓa yin aure?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
To abin da nake so da kai, dama tunanina cikin yarana in ɗauki ɗayan baka. Ɗaya dama na riga na yi mata miji. Kuma abin da nake so da kai, kar ka ɓoye min komi. Idan ka ga ba ta yi maka ba, ka gaya min gaskiya. Ni dai na yi alƙawari haƙƙina ne abin da ya shafi auren da za ka yi, ni zan ɗauki nauyi. Idan kuma ta yi maka, To ba na son ko sisin kwabo a hannunka. Amma don Allah Usman kar ka ɓoye min.
Insha Allah ba zan ɓoye maka ba.
Idan har ta maka ɗin, akwai gidana da ke Jan Bulo. Wannan gida a ciki nake son ku zauna, kuma na mallaka maka ne malak, naka ne. Wannan duk godiya ne nake yi ga irin wannan farin ciki da ka jawo min.
Baba, ban san wani irin godiya zan maka ba. Na gode baba, na gode, na gode, na gode. To baba, ba zan ɓoye maka komai ba insha Allah.
To shi ke. Fadila! Fadila!
Na'am.
Ga Usman nan za ku magana shi.
Lafiya Usman? Ka zuba min ido haka ko giftawa ba ka yi? Yana kana gumi? Ko kana jin tsoro na ne?
Ba wai tsoron ki nake ji ba. Kin san Fadila ke cosmate ɗita ce, kuma ko a makaranta irin waɗannan wasan ko su bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Kuma ki haƙuri, wallahi ban ma san baba.
Ka ga Usman. Me abun bani wani haƙuri sai ka ce ka wani babban laifi haka? Don Allah ka kwantar da hankalinka. Dama an ce matan mutum kabarinsa ko?
Kina nufin kin san komai?
Musamman.
Kika ce kin san komai?
Ƙwarai kuwa mijina. Na yi farin ciki sosai. Domin ka san ku maza kuna da matsala. Duk tsawon lokacin da mutum zai nuna yana son ku, ba za ku taɓa ganewa ba. Wai har sai ya furta da bakinsa. Wai a makaranta baka kallon idona ne?
Ki haƙuri. Hankalina ne bai taɓa kaiwa can ɗin ba. Lalle kin sha dako a zuciyarki.
Ba damuwa.
Amma Fadila, kin san fa tsakanina da 'yar uwarki Samira.
Ka ba Usman. Ka kwantar da hankalinka mana. In dai maganar Samira ne ba damuwa. Babanmu ya riga ya sama mata mijin da za ta aura. Yanzu haka suna ciki suna zance da ita. Bari ma na kira ta sai ku gaisa da mijin ko?
To.
Mm? Samira! Samira!
Na'am.
Ku tawo da Tijjani.
To.
Yawwa Usman. Ina wayanka yake?
Tana.
Ina so na goge wannan test ɗin da Samira ta maka ne, domin na san ka bar shi a wayanka. Zaka ta dubawa ne kawai ranka yana ɓaci. Usman.
Na.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Tijjani?
Anti?
Barka da.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya gida.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Tijjani.
Na'am.
Wannan shine Usman, shine zan aura in Allah ya yarda.
Na'am. Allah sarki.
Usman wannan shine Tijjani. Shine zai auri Samira insha Allah.
Allah sarki.
Sunana Tijjani Umar.
Allah sarki. Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Sanya alkhairi.
Kin ga mutum ta fara kukan amarci ko? Tun kafin a ɗaura.
Tana zaton ita kaɗai ne yanzu ai mu biyu za a haɗa.
Yawwa, kin fa. To malam.
Ba za a ci abincin ba?
Mariya, magana Mariya.
To ba za a ci abincin ba? Ba za a ci abincin ba? Ko kuma dai Mariya ban sani ba. Ni kuwa na san haka. Ba za ka gane ba ne.
Da hakan ba, eh, duk baki san da wannan ba.
Wace ce ma amsa ta?
Eh, ki ce kike baka da gata sai ni, sun ce duk baki san da wannan ba.
Ok, haka ne.
In gane me?
Ka gane sai ka ce na gane.
In gane me?
Ni a rayuwata ba abin da na fi so sai ne zaki ɗauko wannan lissafin cewa da ba za a ganki.
Da kuɗi da ba haka ba.
Recording. Action.
Haba Indararo. Ba ni da wani rufin asiri.
Eh, saboda silhouette ko da rana.
Dan yi out kaɗan sai ka dawo. Action.
Kana ji na? Ka shirya yau da daddare. Sai ka taho gidanmu. Idan ka taho ni kuma na alkawarin zan haɗa ka da ita. Maza su gama? Maza su gama?
To juya sai ki juyo.
Kunna.
Yawwa, to ina tafiya zan sauke. Kunna. Sauke dai, sauke dai, sauke sosai.
Sauke abun.